Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da warhaka. Ina wa kowa fatan alheri. Kamar yadda na yi bayani, na ce insha Allahu za mu shiga a cikin sabon program ɗin nan, za mu shiga mu ji shin meye ake nufi da mazhab, me muka fahimta game da mazhab, shin mun ma fahimci meye mazhab, meye ma'anar mazhab? Da yardan Allah za mu ji duk wannan bayani daga wajen babban malaminmu Mufti Sheikh Dr. Ahmad Gumi, wanda na yi bayani na ce insha Allahu za mu bi su episode by episode da yardan Allah. Insha Allahu jama'a, a yi sauraro lafiya. Assalamu alaikum.
Amma kafin mu yi, bari in ɗan yi muku magana ɗan kaɗan, domin kullum ana maganan mazhab, mazhab, mazhab. Mutane da yawa a wannan zamani ba su fahimce ta ba, suna tsammani wata bid'a ce aka zo da ita, ana so a takura mutane a ɗora su kanta. Wa iyaz billah. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a ɗauke ilimi. Ita mazhab ta zo ne don lalura, kamar yadda ilimin nahawu ya zo don lalura ya kare harshen Balarabe, haka mazhab ƙa'idoji ne na kare mutane daga faɗawa zuwa kuskure. Na sha gaya muku cewa Sheikh Usman Dan Fodiyo ya sha magana game da wannan al'amari, shi na gani bari mu karanta abin da ya rubuta a cikin littafin shi Hisnul Afham min Juyushil Awham. Wannan an buga shi kuma na sayar da shi a cikin ƙasa. In mu karanta sai ɗan sharhi kaɗan a ciki. Me ne ke cewa? Wa min tilkal awham, da ya ce Hisnul Afham, hisni shine ganuwa ta kare fahimta daga sojojin wahami, sojojin da suke sa mutane ya samu wahami. Wahami me za a ce mishi da Hausa? Rudani. Abin da ke kare mutane daga rudani shine littafin shi. Yace daga cikin wayan abubuwa da ke ruɗa mutane, i'tiqadu ba'dihim anna al-ahadith as-sahiha tuwafiqu jami' al-madahib al-arba'a, cewa in dai an samu hadisi ya inganta sahihi, al-ahadith as-sahiha, to lalle to ta dace da dukkan mazhabobi, tunda kowa in dai hadisi ya inganta to kenan ba magana, ko ba haka ba? Har suna cewa idza sahha al-hadith fa huwa mazhabi. Kafin wannan shimfiɗa shi ma yayi, ku sani babu wani mutum ɗan adam da Allah ya yi ya zama shine hujja kan sunna. Sunna ce dai hujja kan mutane musallam, ba mai saba ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shi. Matsalar wuri biyu take: wurin fahimtar da abinda manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce da kuma sanadin shin ya ce. Mun fahimta? Bari mu ba ku misalin hadith ya Bani Quraiza. Annabi sallallahu alaihi wasallam: la yusalli anna ahadukum al-asr illa fi Bani Quraiza. Yayi magana da sahabbai ga sunan tare, duk kowa ya ji shi, ba wanda bai ji shi ba. Saboda haka a nan matsalar ba maganan sanad, sanad ba ma wai sahihi ba, thabit, domin sahihi akwai magana, thabit, kowa ya ji wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da suka tafi sai suka rabu biyu wurin fahimta. Wani suna cewa yana nufin mu sauri mu je Bani Quraiza, wani suka ce a'a, a wannan lokacin sallah yana so mu yi sauri ne, saboda haka in lokacin sallah yayi mu yi sallan mu, kamar yadda Qur'ani ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Wani suka ce a'a, yana nufin bai so mu yi wata sallah sai Bani Quraiza nan, ko isha'i za mu yi.
Kun ga nan an samu bambanci a me? A fahimta magana. Saboda haka ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana kuma kowa ya ji ta, malamai za su iya samun saɓani wurin fahimtar me maganar. Ba za ka ce wani ya bi ba wani yaƙi wurin maganar. To mu banda mu wanda ba sahabbai ba, akwai kuma wata matsala ta biyu da ta shigo. In an ce annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, shin da gaskiya ce ko wahami ne ya samu ma mai faɗan? Sannan kuma a zamanin su ɗin suna nan malaman sun gani lokacin sahabbai ana zaune lafiya, sai wani ya fara cewa annabi ya ce, annabi ya ce, sai an fara bincike sai ga kuma annabi ya ce ba. An yi haka da yawa. Saboda haka kowane faƙihi da Allah ya fitar muna, Allah ne ya ce aje a zama fuqaha, sai Allah ya fitar muna da fuqaha, sai suka yi alatu na kare al'umma daga fadawa kan kuskure. Kamar misali ne mason, magini, ya zo maka zai maka gini, sai ya ce ba zai amfani da igiya ba. Kusa igiyar nan tana taimakon su wurin me? Ba zai amfani da plum ba, kuma akul ya fasa block, akul ya fasa block, sannan kuma akul ya cika tsakanin block da block ya saka siminti. Wannan gini zai kyau? To su ne masu sukan mazhab, su ne masu sukan me? Mazhab. Haka gininsu zai tashi. Domin wayannan abubuwa alatu ne na gina fikihu, sai da su ake gina fikihu domin a kare fikihu daga fadawa cikin kuskure. Wayannan alatun nan su ne mazhab. To kowa na da nashi. Shine dan Fodiyo na yake magana cewa akwai wani wahami da ke samun wasu da sun ji an ce hadisun sahih sun tsammani a'a tunda sahih ne ya dace da duk mazhabobi. A'a, bai dace da duk mazhabobi ba, domin kowace mazhab kuma tana da wani alatun da take ganin in ya inganta sahihi sanad to kuma ya inganta a yi hukunci da shi. Akwai wasu abubuwa kowace mazhab tana da shi. Kun fahimta? Ya ce to fali zalika, don yin haka ya tabadaru lil amal bi kulli hadithin sahihin sami'ahu. Da ya janci hadisin sahihin sahahu Albani, sahahu kaza, shikenan aiki kawai za a yi da shi. Shi yake magana, wannan ita ce nassin matsalar. Wa hadha aidan batilun wa wahmun ala al-ijma'. Batil wa waham, domin zai iya wannan hadisin da aka sahaha zai iya fitar da bid'o'i daga gare shi, domin kawai ba sahaha hadisi ba ne isnadi. Fahimtar fa kwakwalwar da za ta fahimci me ake nufi har a yi aiki da shi. Duk wayannan malaman ba su da wannan ilimin, domin wani abu zamani ne ke shafe shi. Shine ya ce me yasa ya zama batil? Li'anna ba'daha tuwafiq madhhab Malik faqat. Wasu hadisai sahihai sun tafi daidai da mazhab na Malik kawai faqat. Wasu hadisan da Malik kawai suka dace da shi. Kun san sharaɗin Malik mai ƙarfi da ya bambanta da sauran shine duk hadisi sahihi sai ya dace da aikin mutanen Madina, amalu ahlil Madina. Saboda haka dan ka zo ka ce hadisi ya inganta amma bai dace da aikin ahlul Madina ba, kakka lazimta ma Malik ka ce sai ya aiki da shi, domin ba mazhabin shi ba ne. Kun fahimta? Ina da nashi hanya, kai kuma kana da naka. Saboda haka wasu hadisan kawai sun dace da na mazhab na mai Imam Malik. Wa ba'daha tuwafiq mazhab Shafi'i faqat. Wa'insu mazhabin Shafi'i suke. Shafi'i yana da nashi abu da yake banta. A ce mishi qaulu sahabi, qala sahabi fulan, ya ce a laysa bi hujja.
Hadisi sahihin mawqufan ala sahabi ya ce laysa bi hujja. Hujja indi sai ya je marfu' ila rasul sallallahu alaihi wasallam. Wani kuma wurin Malik ya ce a'a, na fi son mawqufin nan domin ya faɗe shi ne bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙunshi wani abu cewa wannan aiki an ci gaba da yin shi, mustamirul hukum ne. Kun gane? Domin inda na annabi ne marfu, a har yanzu akwai matsala, zai yi kuma an bar aiki da shi. Kun ga nan Shafi'i asqata aqwalu sahaba da fatawi sahaba. Saboda haka dan ka zo da hadith amma ya zama mawquf wurin Shafi'i, har yanzu baka zo da hujja ba. Kun gane? Wa ba'daha tuwafiq madhhab Abi Hanifa faqat. Wansu kuma kawai mazhab na Abu Hanifa suka yi. Abu Hanifa in hadith ya zo ahad fi ma ta'ummu bihi balwa, abu ne ya kamata mutane da yawa su ruwaito, sai 'yan kaɗan suka ruwaito, shi Abu Hanifa bai aiki da shi, mazhabin shi ne. Shi yasa wurin shi in mutum ya taɓa zakarin shi, alwala na nan, domin kowa na da zakari, kowa na alwala, amma wanda suka ruwaito shi 'yan kaɗan, sai ce a'a, na fi son irin wannan hadisin abu ya zo mai yawa, ɗaya ba zan karɓe shi ba. Mazhabin shi kenan, kakka lazimce shi. Wa Ahmad wa ba'daha tuwafiq mazhab Ahmad. Ahmad shi kuma da ya kiyasi gare ya yi amfani da hadisi da'ifi. Malik shi kuma a'a, kiyas ya fi ƙarfi akan hadisi da'ifi. Me yasa ya fi ƙarfi? Domin shi kiyas ɗin nan ya jingina da wani asali tabbatacce, domin baka kiyasi sai akwai asali ko? Kamar an hana shan giya, mu ɗauka ba hadis kullum muskirin haramu, mu ɗauka babu, misali ne. Giya tana sa maye, saboda haka wurin Malik sai ya ce to zan yi kiyasi, duk abin da ke buga ƙwaƙwalwa ya zama haram. Saboda haka yau cocaine da abubuwan nan duk sun zama haram a kiyas. To da za a samu kuma wani hadisi sai ɗauko wani abu sai ce halal ne, misali cocaine matsala. Malik tun daga mazhab, tun kiyas zai ce a'a, ko da yake yanzu hadis cocaine haram, halal, amma kuma tana sa maye, mayen nan da take sa bil qiyas ba zai yi aiki da wannan hadis ba domin ya saba ma qiyas. Kun fahimta? Dan ya saba qiyas. Shi qiyas ɗin nan da son rai yayi shi? A'a, da nassi thabit. Shi kuma wannan mashkuk fihi. Saboda haka na fi natsuwa in yi qiyasi da in bi shakka. Shi yasa ya ce wanda yake azumin Ramadan ba na nafila ba, azumin Ramadan ba na nafila ba, sai ya mance ya ci ko ya sha, ya je ya rama wannan azumi. To ai ga hadis Abu Huraira wanda ke cewa a Allah ne ciyar da shi, ba laifi akan shi, falyutim sawmahu ko? Sai ce a'a, ya saba ma qiyas. Domin qiyas shine azumi yana da rukunai, ci da sha da jima'i ko? Da wannan mutumin ya mance da rana ya yi jima'i da matar shi, bai san cewa Ramadan ne da rana ba, ya mance, azumin shi na nan koko zai sake? Bai jima'i ko? Bai jima'i. Saboda haka wannan hadith, tun da ci da sha rukunin azumi ne, kuma an karya shi amma da mantuwa, wannan mantuwan ba ta yi amfani ba kuma a wani asalin. Saboda haka akwai shakka cikinta, tun da Ramadan ne, ka rama. Ko ga ya fi ta ƙiyas akan me hadith, kuma ga shi sahihi, domin wancan mabniyun ala aslin thabit. Amma sauran sun ce a'a, ba komai. Zan nuna muku kuma yanda in an kuma haɗa mazhabobin wace ce tafi ƙarfi, tafi hana mutane bid'a. Dukkansu malaman Hanabila, malaman Shafi'iyya da Malikiyan duka an yi itifaki mazhab ahlul Madina wadda Malik ya tabbatar ita ce mafi ingantacciyar mazhaba. Kullum yana hana ka faɗawa matsala ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana in rana na fitowa ko tana faɗuwa, tana fitowa da ƙahon shaiɗan guda biyu, kuma tana faɗuwa da ƙahon shaiɗan guda biyu. Saboda haka za mu zo insha Allah cikin wannan darasi bayan ɗawafi. An hana sallah a lokacin, an hana domin kada ka yi sujada a lokacin shaiɗan na gabanka. Amma ya kasance lalura ce na ƙada ko na wani abu, to babu wani laifi, saboda an hana nafila. Duk da haka sai wani ya ƙwalƙwalo ya jawo cewa an yi sallah a wannan lokacin.
Lalura na ƙada.
Na ƙada, Wato na mutum ya mance sallah ta zama dole.
Fassara mana shi.
Ai kaga yanzu ba maganar shaidan, ai ma ragama shaidan ne a ce to na mance na kuma tuna ina yi. An ce ka an hana sallah a wannan lokaci domin shaidan, amma wani sai ji ya inganta wani hadisin cewa wani yayi ko annabi yayi ko wani, kun gane irin wannan? Sai Malik ce a'a, mu tsaya da hanin nan, wancan ga mafitan shi ko ta'awilin shi ko da ivi ne ko wani abu. Amma mutanen nan za su inganta wannan kuma su zo su ce ma mutane ku yi sallah a lokacin, ku yi sallah a lokacin. Kullum saba ma abin da yake gashi miƙe a tsaye. Shi mazhabin Malik a tsaye take a miƙe, amma wayancan kullum ƙoƙarin saba ma abin da yake sananne miƙaƙƙe wanda kuma ya fi tsira. Don yana da wani mazhab shi Malik, saddu zari'a, cewa in abu ma ko da mun gan shi halal amma zai kai ga haram, a kulle ƙofar. Shi yasa mazhabin shi take da tsafta, dukkan su sun ce ba bidi'a a cikin takakaf. To a shahid nan, kowane mazhab yana da ƙa'idojin da yake bi. Ahmad bin Hanbal hadisin da'if yana aiki da shi, shi kuma ya fi mishi da yi ƙiyasi. Hanyar shi ce, alhamdulillah, ya bi, ba mu faɗa da shi. Bari a ƙare wannan. Na mai da ku wajen shekara 200 ko 300 yayin Shehu Ɗan Fodiyo. Wa iza alimta hadha, to in ka san wannan hukuncin cewa ba kowane hadisi ya dace da dukkan wayannan mazhabobi guda huɗu ba, ba kowane ba. Arafta, lalle zaka sani anna kulla wahidin min ahli hadhihi al-madahib, cewa kowane ɗaya daga cikin wayannan mazhabobin yura'i ma wafaqa mazhabahu fiha, abin da yake kula hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya daidai da mazhabin shi. Kowace mazhab na ɗiban wanda ya daidai da mazhabin ta. Wayannan mazahib da nake muku magana su ne mazahibus salaf. Ba makawa ne, dole sai ka ɗibi wani ka bar wani. Abinda muke cewa ɗiban nan, wani za a ɗauka, wani za a bari, ba nawa ba ne, ba naku ba ne, na manya ne na gaba. Wanda suka ɗauka mu ɗauka, wanda suka bari mu kuma me? A'a, wa'insu su ce wannan da suka bari ma mu ƙwaƙulo shi. Kun gane bambancin? Shine duk rigimar. Wannan da suka bari, a'a, mu zo da shi. In kai magana kun ce annabi ne kuma annabi ka ce abin, a'a, ai ba mai musu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shi. Amma hanyar da ta zo, hanyar misali ne, gwamnan Central Bank yana zaune kawai, sai Minister of Finance ta zo da takarda, an yi signing, president ya yi signing, za a fitar da maƙudan kuɗi 2 billion, za a gina wata gada ko wani abu. Zai bayar da kuɗin ko ba zai bayar ba? Zai bayar. To yana shirin ya bayar da kuɗi, sai ga kuma wani mukarrabi, mu ce matar shugaban ƙasa, ita kuma ta zo da takarda, rubuce takarda da hannu, shugaban ƙasa ya ce da Allah a kawo 2 biliyon, wannan gadar da wacce za ta yi, za a gina gada, amma a bayar ta hannun matan, kuma a takarda.
Da wannan da wannan, wane ne yake da rikici? Matar shi fa tare suke a gado fa ɗaya. Duk da haka, kun fahimta? Ilimi yana da ƙofa. Wannan ƙofan, in ilimi bai zo musu ta wannan ƙofa ba, sai su rufe ta. To amma masu fitina irin wannan ilimin suke nema su tsinto, ba ta ƙofar shi ba. Inda wannan shugaban, matar shugaban ƙasa ta zo da takarda, a'a, a ba da miliyan 10 ne, zai iya bata ko? To kenan fi shay'in tafi ko shay'in wani abu wanda bai da girma, kuɗin bai da yawa, to wannan ba komai. Amma babban kuɗi irin wannan ya saba ma ka'idoji, a ce kuma kawai ka yi aiki da shi, yanzu kuma a ce in bai yi ba kuma bai yi aikin shi ba. To haka suke mana da addinin Musulunci, su zo mana da ilimi ba ta kofan shi ta ilimin ba. Shi yasa Malik ya ce ya san malamai a Madina, amma dukansu ba a ɗaukan ilimi a hannunsu, ba a ɗaukan ilimi a hannunsu, don ba kowa ne ake ɗaukan ilimi a hannun shi ba. Allah shirya da mu.